A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah, dubban salatai sun tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah za mu ci gaba a inda muka tsaya a ci gaban darasinmu cikin littafin Jawahir al-Arba'a. Wancan darasin namu na jiya mun tsaya a falala Ayatul Kursiyu, wacce malam ya kawo ta a cikin nazami na ƙasida da fa'idojin karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 10 bayan sallar la'asar. To bayan ya gama da wannan sai ya ce bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Nan wani salati zai Kano shugaba sallallahu alaihi wasallam da yake da tarin falala mai yawa mai amfani, kuma ba wani yawa ne da shi ba. Idan mutum ya karanta shi, Allah zai ba shi wani abu na musamman, shine za mu ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qattu. Shine salatin. Malamin a cikin falalarsa sai yake faɗe, man qalaha walau marratan fi umrihi, wanda ya karanta wannan salatin ko da sau ɗaya cikin rayuwarsa, lam tamassahu nar, wuta ba za ta shafe shi ba. Wa man qara'aha marratan, wanda ya karanta wannan salatin ƙafa ɗaya, faka annama qara da la'ilul khairati mi'ata alfin, zai samu kwatankwacin wanda ya karanta dala'ilul khairati 100,000. Razaqana Allahu ta'ala bi dawami qira'atiha, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana arzikin dawwama akan karanta wannan salati, bijahi sayyidina sallallahu alaihi wasallam, amin, saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan ƙara maimaita salatin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi ma wulida misluhu fil wujudi wa ma wa lam yulad misluhu qattu. Shine yanda yake. To malamin sai ya ci gaba da bayani, ya ce khatimatu fi zikri ba'd ma wurida annahu fida'un minan nari. Ga cikon bayanin cikin ambaton abin da yake fansar mutum ga barin shiga wuta a gurin Allah madaukakin sarki. Abin da yasa ya ce khatimatu, ya ce cika bayanin, tunda ya a wannan fallar salati an faɗi wanda ya karanta shi ko da ƙafa ɗaya wuta ba za ta shafe shi ba. To don kai zamana ya bi magana iya nan, sai yake kawowa akwai wasu abubuwan da suke idan mutum ya karanta su Allah zai ƴanta shi ga barin shiga wuta, shine zai kawo su haka. Ma warada annahu fida'un minan nari, abinda aka rawaito cewa shi fansa ne ga barin shiga wuta. Wa yujibu salamata, kuma yake wajabta samun aminci, min dukuli bidaril bawari, daga shiga gabarin shiga gidan da yake na jarraba, jahannama kenan. Al-awwalu, na farko, wa huwa ahabbuhu, wannan na farko da zai faɗa shine mafi soyuwa a cikin abubuwan, wa aulahu, kuma mafi ɗaukakarsa, wa ashharuhu, kuma mafi shahararsa, wa alazzuhu, kuma mafi daɗinsa, wa ahlahu, mafi daɗinsa, ƙaulu la ilaha illallahu 70,000 marratin, wanda ya faɗi la ilaha illallahu sau 70,000. Zakara zalika gairu wahidin minal malikiyyati, an faɗi wannan falalar ba mutum ɗaya daga cikin manyan malamai na malikiya, wa gairihim min fuqaha'il mazahibi, da wasunsu daga cikin malamai na mazhabobi, wasu fiyatu, daga cikin waɗanda suka faɗi falalar wannan karanta hailala 70,000 har ta malaman sufaye sun faɗa. Wa zakaru anna Allaha yutaqu biha raqaba, suka ambata suka ce karanta la ilaha illallah ƙafa 70,000 yana sa Allah ya ‘yanta mutum ga barin shiga wuta. Man qalaha, wanda ya faɗe ta, washtara biha nafsuhu minan nar, to ya fanshi kansa ga barin shiga wuta a gurin Allah. Wa hafazu ala fi'ilha, malam ya ce mu kiyaye afsa aikata ta, mutane su kiyaye afsa aikata ta, li anfusihim, ga kawunansu, wa liman mata min ahalihim, da kuma waɗanda suka mutu daga cikin ahalinsu. Ma'ana yanzu mutum idan kana da ɗan uwa ko mahaifi ko mahaifiya ko wa ko ƙani ko wani makusanci, sai zamana ya riga mu gidan gaskiya, to zaka iya karanta hailala ƙafa 70,000 da niyya Allah ya fanshe shi ga barin shiga wuta. Shine abin da yake nufi min ahalihim wa ikwanihim, da kuma ƴan uwansu. Wa auradu fi hadisa, kuma an rawaito a cikin wannan magana hadisi ila nabi sallallahu alaihi wasallam, Zuwa ga shugaba tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, ƙala ya ce, man ƙala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah 70,000, har 70,000, faqad ishtara nafsuhu min Allah, to haƙiƙa wannan ya karɓi fansar kansa a gurin Ubangiji maɗaukakin sarki. Qala al-aliful ariful Kabiru Ibn Arabi, babban masani ya faɗa wanda ake kira da suna Ibn al-Arabi, fil Futuhati, a cikin littafinsa al-Futuhati, fil babil akhir minha, a cikin babi na ƙarshe daga cikin littafin, wa huwa babul wasaya, shine babin da yayi na wasiyoyi. Wallazi usika bihi, mai littafin ya ce abin da nake yi maka wasiya da shi, an tuhafiza ala an tashtari nafsaka min Allah, kai ƙoƙari ka fanshi kanka ga barin shiga wuta a gurin Ubangiji maɗaukakin sarki, bi itqi raqabatika minan nari, ga yanta wuyayenka ga barin shiga wuta, bi an taqula la ilaha illallah 70,000 maratin, da faɗar la ilaha illallah ƙafa 70,000. Fa inna Allah ta'ala, domin Ubangiji maɗaukakin sarki, yu'tiqu raqabatika biha, zai yanta wuyayenka. In aka ce wuyaye, kamar zai yanta kanka kenan, minan nari, ka barin shiga wuta, aw raqabata man taqulaha anhu, ko kuma Allah ya yanta wanda ka karanta a gare shi, minan nasi, daga cikin mutane. Warada fi zalika khabarun nabawi, bayan wannan akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka rawaito. Nan mun gama da al'awwali kenan, wanda ya ce wa huwa alazuhu asharuhu. Sai mu tafi al'akharu na biyu. Minhu qira'atul basmalati, na daga cikin na biyu akwai karanta bismillah samani mi'atin, ƙafa 800, li hadisul qudsi, saboda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisul qudsi, fi zalika, a cikin wannan karanta bismillah ƙafa 800 ɗin. Wa huwa man ja'a yawmal qiyamati, wa huwa shine man ja'a yawmal qiyamati, wanda ya zo ranar alƙiyama, wa fi sahifatihi bismillahir rahmanir rahim, a cikin takaddarsa akwai a rubuce ya karanta bismillahir rahmanir rahim samani mi'atin marratin, ƙafa 800. Wa kanu muqinan bi rububiyyati, Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin hadisul qudsi, kuma yana kasancewa a bisa Ubangiji, a bisa ilahiyar Ubangiji. A ataqatuhu minan nari, Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya haka zan yanta shi ga barin shiga wuta. Wa adkaltuhu aljannata daral qarari, kuma in sanya shi a aljanna gidan da yake na tabbata. Na biyu kenan. Asalisu, abu na uku daga cikin abin da yake fansa ga barin shiga wuta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata likamalika wa adda kamalihi. Wannan salatin shi ma karanta shi yana sa Allah ya yanta mutum ga barin shiga wuta. Ga bayanin malamin ya kawo. Innal wahidatu minha, wannan littafin karanta wannan salatin, karanta guda ɗaya daga cikinta, bi ashrat alafi min gairaha, tana kwatankwacin karanta wani salatin 10,000 wanda ba ita ba. Wa sab'atun minha, karanta ƙafa bakwai na wannan salatin, fidiyatun, fansa ce ga barin shiga wuta. Haka mai littafin ya faɗa. Wa shine salatin zan maimaita. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin annabiyul kamil wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata likamalika wa adda kamalihi. Shine salatin. Idan mutum ya karanta shi ƙafa bakwai, wannan yana sawa Allah ya yanta mutum gabarin shiga wuta. Sai abu na huɗu, arrabi'u, na huɗu, minhu salatul fatih lima ughliqa, karanta salatul fatih lima ughliqa, shine salatul fatih dai da aka sani. Wa qad sha'a indal kasirun minan nasi, ya zama sha'i'in magana, ma'ana sananne a gurin da yawa daga cikin mutane, annal wahidata minha, karanta ɗaya daga cikinta, fidiyatu, fansa ce ga barin shiga wuta. Wa qala sahibuha, ma'abocinta ya faɗa, al-qutubul arif billahi, ƙuɗubi masanin Allah, Abu Abdullahi, wanda ake kira baban Abdullahi, Muhammad al-Bakariyu, wanda aka sunansa mai babban suna Bakariyu. Inna man zakara marratan wahidatan, ya ce wanda ya karanta salatul fatihi lima ughliqa so ɗaya, walam yudkhilil jannata, ya zo kuma ranar lahira bai shiga aljanna ba, Falyaqbib sahibaha indallahi, to ya riƙi ma'abocinta a gaban zatin Ubangiji maɗaukakin sarki. Shi Muhammad al-Bakri ɗin kenan. Wa qala Shaykhul Ayyashi, Shaykhul Ayyashi ya faɗa radiyallahu anhu, Allah ya kare ta a gare shi, wajadtu muqayyada ta hazihi salati, mun samu takarda da take bayani a rubutun da yake bayani a ƙarƙashin wannan salati, ma nasuhu anil imamul waliyu, abin da aka samu daga jagora wanda Allah ya jibinci lamarinsa, Muhammad al-Bakri al-Misri, mutumin Misra, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala, yace, man qara'a hazihi salata, wanda ya karanta wannan salati na salatul fati lima ughliqa, walam yudkhilil jannata, kuma bai shiga aljanna ba, ya qabibni baina yadayi Allah ta'ala, to ya riƙe ni a gaban zatin Ubangiji maɗaukakin sarki. Wa zakara anna man salla biha marratan wahidatan fi umrihi, ya kuma faɗa ya ce wanda ya karanta salatul fati lima ughliqa so ɗaya cikin rayuwarsa, wala yudkhilun nar, insha Allah ba zai shiga wuta ba. Wa zakara anna alwahidatu minha bi 600,000 gayar min gairha, karanta guda ɗaya daga cikinta yana kwatankwacin karanta 600,000, guda 600,000 wanda ba ita ba. Haka ne, falal tana da yawa, Allah ya ba mu ikon karantawa. Wa qad zukira, kuma an faɗa, annaha lam takun min tawalifil Bakari, ita salatul fati ba ta cikin abubuwan littattafai da Muhammad Bakari ya wallafa, walakinahu tawajjaha ila Allah ta'ala, sai dai shi ya fuskanci Ubangiji maɗaukakin sarki muddatan ɗawilatan, tsawon lokaci, an yamnahu salatun ala nabi alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa baiwa wani salati na annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, fiha jami'u salawati, fiha sawabu jami'i salawati, wanda a cikin wannan salatin ya tattaro duka ladan sauran salatai, wa sirri jami'i salawati, da kuma sirrika da suke cikin sauran salatan. Wa ɗala ɗalabahu muddata, har ya zamana ya ɗauki tsawon lokaci yana roƙar Ubangiji maɗaukakin sarki wannan. Summa ajaba Allahu da'watahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya amsa masa addu'arsa. Fa atahu malaku bi hadhihi salati, sai Allah ya nufi mala'ika ya zo masa da wannan salati, maktubatan fi sahifatin minan nuri, a rubuce a cikin takarda ta haske. Wahiya, yanda salatin take: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Shine wannan, shine salatul fatih lima ughliqa. To cikin ikon Allah, game da falaloli da ake ta faɗa na salatul fatih lima ughliqa, ana ta samun zantuka da yawa mabambanta ko ƙorafe-ƙorafe saboda yawan falala da mutane suka ci. To matsalar da take akwai abin da mutane suka fi ƙalubalanta da ake faɗe, wasu suke cewa karanta salatul fati ɗaya ya fi a sauke Ƙur'ani su wani adadi. To magana ta gaskiya, wannan maganar babu ita a rubuce. Idan an same ta a rubuce, to wanda ya rubuta in ma bai fahimci wani abu ne ya rubuta, ko kuma a ya rubuta kuskure ne ko wani abu dai makamancin haka, amma babu wannan. Sannan wasu suna magana cewa ya za a ce Allah ya nufi shi Muhammadu Bakari mala'ika ya kawo masa, mala'ika ne ya kawo masa salatul fati, shi da ba annabi ba. To shi Ubangiji madaukakin sarki yana iya yin wahayin ilhama wanda ba al'umma annabi ba ma an samu an yi. Allah ya yi wa mahaifiyar Annabi Musa ilhama, wa auhayna ila ummi Musa, har zuwa ƙarshen ayar. Bayan ta haife shi, Allah ya ce muka wahayi gare ta ta sa shi a cikin kwando, haka dai har zuwa ƙarshe da yake cewa maƙiyina maƙiyinsa zai raina min shi. Kaga ita ma ba annabiya ba ce, kuma ba al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam take ba. Duk wani abu na falala da Allah ya taɓa bayarwa a wata al'umma zai iya bayarwa a kan wannan al'ummar tamu. Sannan idan Allah ya rufe mala'ika ya kawo abu ga wani mutum, ba ana nufin ya zama annabi ba ne. Kamar yadda Jalaluddin Suyuti Ya rubuta littafi mai suna Tanwirul Hulaki fi jawazi ru'yatin nabiyyi wal malaki. Yace Tanwirul Hulaki, haskawa waɗanda suka zarma cikin bayanin ana iya ganin annabi ko mala'ika. Yana nan littafi da aka bincika za a same shi. Kaga dan Allah ya nufa Muhammadu Bakari ko a mafarki ne ko a farke ne Allah ya nufa an kawo masa. To idan ka bi wayancan hujjoji da hadisai da Imam Jalaluddin Suyuti ya kawo, za ga gamsu da cewa ba abu ne baƙo ba. Sannan magana cewa ta fi Alƙur'ani ba haka aka ce ba. Akwai mutanen da karanta ta a gurinsu ya fi karanta Alƙur'ani lada a gurinsu, ko ya fi karanta Alƙur'ani alheri a gurinsu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wanda yake karanta Alƙur'ani, yana karanta Alƙur'anin, Alƙur'ana ba shi ladan karatun Alƙur'ani. Akwai kuma wanda yake karanta Alƙur'ani, Ƙur'ani yake shiryar da shi zuwa yin daidai. Akwai kuma wanda yake karanta Alƙur'ani, Alƙur'anin yana tsine masa, yana la'antarsa. Wanda Alƙur'ani yake tsine masa yake la'antarsa, wanda ya zamana cewa yana wani abubuwa na saɓo ko da ya munana, to idan yana karanta Alƙur'ani in ya faɗi aya kaza, sai Alƙur'ani ya ce ka santa kuma ka karanta amma baka bi Allah ba, Allah ya la'ance ka. To wannan, to amma kaga haka aka faɗa game da Alƙur'ani, kuma wannan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Sannan sai ita shi kuma salatu Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a wane yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce akwai yanayin da idan wani mai saɓo ya karanta ta Allah zai masa abu, salatin zai la'ance shi ko wani abu makamancin haka ba. Sai kuma masu cewa me isa ake ambatarta da suna Salatul Fatih? To ai akwai Salatul Ibrahimiyya shi ma, to me yasa ake ambatarsa suna Salatul Ibrahimiyya? Abin da yasa ake kiransa da suna Salatul Ibrahimiyya saboda suna Annabi Ibrahim da ya shigo, tunda salatan Annabi da yawa. To idan ana son a bayyana wannan Salatul Ibrahimiyya din, aka fice masa Salatul Ibrahimiyya za a gane. Sai akwai Salatul Tunajina, shi ma abin da yasa ake kiransa saboda ya fara da Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Salatul Tunajina. Akwai su salatai da yawa da yawa wayanda haka ne. To da ake kiransa Salatul Fatih, Fatih sunan Annabi ne, kamar ka ce Salatu Muhammadi ne, ko ka ce salatu, ka kamo dai sunan wani annabi, Salatul Mahi, Salatul Nazir, Salatul Bashir, Salatul Kabir. To shine kwatankwacin haka, ba wani abu ne daban aka nufa ba da haka. Shine dai akwai dai bayanai da yawa akan haka wanda malamai suna ta yi, suna ta yi. Da haka ya kamata dai mutane a nutsu a dinga bibiyar abu a ilimance, kar kawai ka ga abu a social media ana yaɗawa ka bi ka kama ka riƙe. Wanda yanzu da yawa illar da ta samu matasa kenan, musamman mu dai nan ɓangaren Hausawa. Za ga wani ba ilimin da ya kawai, amma idan ya ga wani ya ci ya ƙoshi, ya haɗe, ya cika da son zuciya, ya ɗauki wayarsa ya ɗan daddana ya posting a Facebook, kawai wani sai ya ɗauka ya riƙe, ai an ce kaza, ai kaza shirka ne, ai kaza kafirci, ai wane ɗan wuta ne, ai wane mushriki ne. Duka wannan ba shi ba ne. In kana son ka ce wa wane mushriki, duk da ba shi da amfani faɗa, ka bari ka yi ilimi, ka ga ilimance cewa wannan abin da yake shirka ne, kafirci ne ko wani abu makamancin haka. Allah ya sa mu dace, Allah ka yarda da mu, Allah ka amsa ibadunmu. Wannan yanayi da ake ciki a duniya, Allah ka yaye wa musulmi, Allah ka yaye wa musulmi duk wani ƙunci, matsi, takura. Allah ka fi mu sani yanda al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ciki. Allah ka yaye baki ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم.